Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu, wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sannan zan yi amfani da wannan damar na sanar muku da cewar za mu ci gaba da kawo muku labari a cikin channel ɗinmu mai suna Maman Al'amin TV. Sakamakon hutun da muka ɗan tafi na ‘yan wasu matsaloli da aka samu. Za mu ci gaba da gabatar muku da labarin da muka tsaya a wancan lokacin mai suna Tartsatsi. A yi sauraro lafiya. Sanin cewar akwai bambanci a cikin duniyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta, masu ɗauke da halittu mabambanta jinsi. Bayan ya halicci duniyar mutane da kuma waɗanda ba a ji ko gani gare su, sai dai duk wanda ya yi imani yana da yaƙinin samuwarsu a cikin duniyar da muke cikinta da sauran halittu na dabbobi. Allah gwani wanda ba shi da abokin tarayya a cikin gwanintar halittunsa, ya halicci mutane ya kuma nuna babu wani bambanci a tsakaninsu, sai wanda ya fi wani tsoron kiyaye abin da ya sharaɗa game da bautarsa. Tabbas wannan haka yake a gurin Allah, amma kuma yayin da jinsi na bil'adama suka ɗauki saɓanin haka, sun ɗora mizanin hankalinsu suna auna bambanci na jinsi ta hanyar duba ga mulki, kuɗi ko kyawu na halitta. Suna kallon waɗanda suka mallaki waɗannan ababen na more rayuwa ga mafi ƙololuwar more rayuwa, wanda duniya ta yi maraba da zuwansu kuma suke kurɓar ruwan mafi ƙololuwar daɗi a cikinta. Hakan ta kasance ga wannan matashi mai cike da kyawu da kuɗi da kuma baiwar ilimi da Allah ya azurta shi da shi. Yana ji da kansa da kuma kalar rayuwar da ya tsinci kansa a cikinta. Bai san akwai wani ƙunci ko wani ƙalubale da Allah yake jarabtar bayinsa wanda suka yi imani domin ya gwada ƙarfin imaninsu da shi ba. Tabbas duniya tana gara masa ƙwallo yanda yake so domin ya fito daga cikin farin jadawali na tsarin rayuwarsa. Don ya yi gamdakatar da bai fito daga cikin baƙin jadawali ba, waɗanda duniya take musu kamun kazar kuku, su shiga halin ƙaƙa na iya tare da tunanin makomar rayuwarsu. Sanye yake cikin shadda ruwan bula gizina sai ɗaukar ido da sheƙi take, ga wani daddaɗan ƙamshi da ke tashi a jikinsa, wanda yake sanyaya zuciyar duk wanda ya shaƙi ƙamshin. Tuƙi yake cikin gwarancewa da kuma yanga, don yadda yake jan motar yake kamar mai jin bacci, yana lumshe idanunsa masu kama da mai jin bacci. Gefensa amininsa wato AK yake zaune a kujerar mai zaman banza da wayarsa riƙe a hannunsa, yana dannawa jefi-jefi suna taɓa hira. Duk da hirar tasu ba ta wuce na ‘yan daƙiƙa, yayin da shiru ya fi yawa a tsakaninsu. Kasancewar kowannensu yana ji da kansa, don sun haɗu ta ko'ina ga kyau, kuɗi da kuma wayewa da tsantsar ilimi. Wani irin ƙara motar ta yi, ya ja birki ya tsaya cikin tashin hankali, ganin wani tsoho ya shige masa gaba har ya buge shi da motar. Ya tsaya yana kallon gurin da takaici, ganin yadda tsohon yake son ɓata mishi lokaci. Da sauri ya kuma buɗe murfin ƙofar zai fita yana faɗin, wannan wawan mutumin zai ɓata min lokaci. An gaya mishi ba ni da aikin yi ne? Ya fice ba tare da ya kula AK da yake mishi magana ba. Da sauri AK shi ma ya fito sanin halin shi, sai dai kafin ya ƙarasa har ya wanka ma wannan tsohon mari har guda biyu. Ba ka da hankali ne da wannan banzan ƙarfen naka za ka ɓata min lokaci? Shashasha kawai. Ɗan tsohon ya yi taga-taga ya faɗi har yana fasa baki. Da sauri AK ya kama hannunsa ya miƙe, sai kawai ya fashe da kuka, don shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Haba AM, ya za ka mari wanda ya haife ka? Rashin mutuncin naka ya kai haka? Duba halin da yake ciki amma ba ka tausaya mishi ba. Harara ya watsa mishi kamar ba zai ce komai ba. Har ya fara taku zuwa motar sai kuma ya buɗe baki ya ce, kai ba ka ganin abin da ya yi min? Jiya na fara hawa motar nan amma ka duba ka ga yadda ya karce min mota. Na san kaf zuriyarsa babu wanda zai iya siyan ko da tayar motar ce. AK ya yi shiru yana kallon sa cikin takaicin halinsa na rashin daraja talaka da nuna tsantsar tsana da hantara. Amma shi a ganin shi ya Ya kamata ya dinga kawaici saboda ya san waye AK kuma waye asalinsa. Da izinin Allah sai ka samu daidai da kai. Ya faɗa yana jin tsoro kasancewarta ya san waye shi. Ɗa ne ga Alhaji Muhammad Turaki. Waye bai san wannan familin masu ji da kuɗi da ilimi da wayewa ba? Cikin sa'a sai AM bai ji abin da ya faɗi ba don ya juya ya nufi motarsa yana tsaki. AK ya zaro kuɗi masu yawa ya miƙa mishi yana cewa, ga shi Baba, ka yi haƙuri don Allah ka je asibiti a duba ka. Ya faɗa ganin duk ya ƙuje a hannun shi. Da sauri ya karɓe yana godiya, ganin kuɗin da ya ba shi, don shi gaba ta kai shi, dama ya fito zai je ya saida kekensa, ga shi kuma ya samu wannan kuɗi. Ɗan tsoho ya dinga saka mishi albarka yana hawaye kamar zai yi mishi sujjada. Juyawa ya yi ya nufi motar da AM yake ƙoƙarin tayarwa. Sai kuma ya tsaya yana kallon titin da alamun abin hawa yake nema. A ransa yana jin kawai ya haƙura da abokantakar tasu, don ya sama ma zuciyarsa salama da irin cin kashin da AM yake yi wa talaka a gabansa. AM ya kashe motar ya fito yana mishi maganar ya shigo, amma ko kallon inda yake bai yi ba, sai ma juyar da kansa da ya yi. Yana kallon titi fuskarsa kamar an aiko mishi da mala'ikan mutuwa. "Well," ya ce tare da ɗaga kafaɗunsa ya juya yana faɗin, shi kenan, tunda ba za ka taho mu je ba ni na tafi. Sai mun haɗu a ofis, ka taho min da fayil ɗin da muka yi maganar da kai. Sannan ka shirya, gobe ne tafiyarmu. Ya tada motar ya bar gurin. AK na kallon motarsa har ta ɓace wa ganinsa. Ya ja numfashi mai zafi ya fesar. Ya riƙe haɓarshi yana jiran ɗan acaɓa, sai kuma ya fasa hawa mashin. Ya fara taku a hankali yana jiran adaidaita. Tafiya kaɗan ya yi ransa a jagule yana jin zafin yadda yake nuna tsanar talaka ƙarara. Ba ya kawaici a gabansa. Ya san cewar ba zai taɓa iya canza aminin nashi ba, don tsanar talaka a jininsa yake. Kasancewar duk family ɗinsu ba sa son talaka ya raɓe su. Shi kansa don Allah ya ba shi tarin baiwar ilimin kasancewar Allah ya ba shi ilimi kasancewar ya yi mishi baiwa da samun na'ura mai sanin na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma sai da suka mai da shi wani. Don yanzun yana jin kansa a cikin jerin masu hannu da shuni. Murmushi ya so ya suɓuce mishi, sai kuma ya dake ya kau da kansa tamkar bai ga motar AM da ta yi ribas ta dawo ba. Dama ya san dole ya dawo kamar yadda suka saba duk sanda suka yi faɗa a tsakaninsu, wanda ba ya wuce sati don AM ba shi da haƙuri ko kaɗan. Gidansu da gurin aiki duk sun san haka, shi kuma AK ba ya ɗaukar raini. Mafi yawancin lokuta mutane suna mamakin yadda abokantakarsu ta yi ƙarko a haka. Don kullum cikin faɗa suke kamar wasu yara. Daddy shi ne ɗan sasanci. Sam ba ya gajiya kasancewar yana ji da shi saboda irin ci gaban da yake kawo mishi a cikin kamfaninsa. Ya sani cewar in har babu AK to kamfanin shi ba zai ci gaba ba. AK ya kau da kansa bai tanka mishi ba, sai wayarsa da ya ciro da nufin ya kira direbansa ya zo ya ɗauke shi, don ya fasa shiga cikin adaidaitan. Ganin ya taho kamar zai buge shi da motar amma bai kula ba, sai ɗauke kansa da ya yi yana kallon gefe don cike yake da shi. AM ya leƙo ta tagar motarsa ya ce yana murmushin mugunta, don daga ganin yadda ya yi ya san ya gaji matuƙa. Don Allah ka zo mu tafi, ka san dole na dawo. Daddy ya kira ni yana son ganin mu. Banza ya yi da shi ya ci gaba da tafiya. Ganin hakan ya fito tare da kashe motar. Sai kawai ya kama shi da kokawa zai tura shi cikin mota. Kamar dai yadda suka saba duk lokacin da suka yi faɗa. Bai wani ja ba ya shige cikin motar ransa a haɗe. Dariya sosai AM yake mishi don yana matuƙar son aminin nasa saboda riƙo da gaskiya. Kuma ba shi da shishshigi a lamuransa. Tunda suka shiga cikin motar babu wanda ya yi ko tari a cikinsu, dama ɗabi'arsu ce shirim. Ba su cika magana ba kasancewar kowa na ji da kansa. Wayar AK ta yi ƙara alamun ana kira, amma sai AM ya kai hannunsa ya kashe wayar baki ɗaya don ya san mai kiran. Taɓe bakinsa ya yi ya ci gaba da tuƙi cikin kwanciyar hankali. AK ya ja fasali tare da buɗe baki da nufin ya yi magana. Amma da ya kula rigima yake ji sai kawai ya kau da kanshi. Bai ce ƙala ba, don har yanzu ransa a ɓace yake da abin da AM ya yi ma mutumin da ya haife shi. Ko da suka ƙaraso tangamemen gate ɗin gidan mai gadi ya buɗe musu gate. AM ya yi fakin bai kula da gaisuwar da mai gadin yake mishi ba. Ya shige cikin gidan yayin da AK ya bi bayansa kasancewar Ba a yi mishi shamaki da cikin gidan ba. Juwairiya ce zaune a gefen ƙaninta Ibrahim ta zuba mishi idanu, yayin da hawaye suke gasar turereniya a fuskarta, ji take kamar ta yi hauka tsabar damuwa. Tana jin wani irin baƙin cikin halin da suka tsinci kansu. Zura hannunta ta yi a cikin kofin ruwa ta shafi fuskar Ibrahim da yake kwance, rai kwakwai mutu kwakwai. Sai kuma ta kama shi ganin yadda ya zabura tamkar zai shiɗe. Mama da ke tsaye a bakin ƙofa fuskarta ɗauke da tsananin damuwa da ƙunci, ta janye tagumin da ta yi tare da ajiyar zuciya mai ƙarfi. "Anty Juwairiya, mutuwa zan yi, ga shi Baba ya ƙi dawowa." Ya faɗa da wata irin murya da yake ƙoƙarin haɗa kalmomin da su. "Ba za ka mutu ba Ibrahim, ciwo ba ya kisa," Mama ta ce cikin tausayinsa. Juwairiya kuwa ta kasa magana sai kuka, ganin gudan jinin nata, ƙaninta tilo, na cikin wani mawuyacin hali, ji take da ma a ce ciwon a jikinta yake. Sun jima suna tsaye a kansa da numfashinsa yake barazanar ɗaukewa. Hankalinsu a tashe sai shafa masa ruwa suke yi suna kuka, gwanin ban tausayi. Juwairiya ce ta miƙe tana faɗin, "Mama, bai kamata mu zuba mishi ido muna kallon sa a cikin wannan halin ba. Tunda Baba bai dawo ba zan fita na samo abin da za a kai shi asibiti." Ta ce cikin kuka. Mama ta kasa ce mata komai duk da tana tunanin inda za ta samo kuɗin. Amma har tana shirin fita ba ta ce komai ba. "Juwairiya, na shiga uku. Ya sume." Ta ji muryar Mama cikin ƙaraji daidai lokacin da ta fice daga gidan. Da sauri Juwairiya ta dawo ta rungume shi da hannunta ɗaya, ɗayan kuma tana shafa mishi ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi ganin ya buɗe ido, don hankalinsu ya tashi maƙura, gani suke kamar mutuwa ya yi. Ganin yadda idanunsa suka kakkafe, Juwairiya ta miƙe tana faɗin, "Tunda ya farfaɗo bari na je na nemo mishi magani." Miƙewa ta yi ba ta jira amsar da maman za ta ba ta ba ta fice daga cikin gidan tana sharar hawaye. A hankali ta ƙarasa shiga cikin shagon nasa ganin yadda ya haɗe rai tun da ya hange ta tana tahowa. Tamkar an aiko masa da mala'ikan mutuwa ya haɗe ransa, babu wani walwala. Jikinta ya yi sanyi sai ta tsaya a bakin ƙofar ta kasa mishi magana, kuma ta ƙi ta tafi duk da kallon kora da halin da yake mata. "Lafiya kika yi min tsaye ƙofar shago kamar na sa ki?" Ya faɗa ransa a ɓace. "Don Allah ka taimake ni Bala, ka san me ya kawo ni a karo na biyu. Wallahi suna cikin wani hali, na rantse maka wannan karon zan nemi kuɗinka na ba ka." Ta faɗa da muryar kuka fuskarta bayyane da damuwar halin da take a ciki. "Ni ina ruwana? Na gaji da ba ki bashi kuma ba kawo min kike ba. Sannan na nuna miki hanyar da za ki bi mafi ɓullewa kin nuna a'a. Wai ke ustaziya, to sai ki je can. Amma ko maganin 5 ba zan ba ki ba." Tamkar zai kai mata duka yake magana, ganin haka sai kawai ta juya, don ta saka a ranta yau ba zai ba ta ba. "A'a Juwairiya, tafiya za ki yi?" Ya faɗa da sanyin murya ganin ta kama hanyar fita, sai kuma ya ƙara matso da fuskarsa gurinta. Ya ce, "Kin cika kafiya, ki yarda ki amince ko sau ɗaya ne. Allah zan ba ki duk abin da kike so, kin san ina son ki Juwairiya. Na san babu yanda za a yi na same ki. Wannan dalilin ya sa nake so ki amince min kar soyayyata ta faɗi a banza." Ƙarashe fita ta yi daga shagon don abin da yake so ba zai samu ba. Mahaifiyarta kullum tana mata nasiha ta tsare kanta daga aikata zunubi mai girma wanda Allah yake fushi da wanda ya aikata, kuma ya yi hani ga bayinsa muminai na ƙwarai. Gidan ƙawarta Mariya ta wuce ta same ta zaune a kan tabarma a cikin falo tana gugar kayanta da dutsen guga na gawayi. Sallama kawai ta yi ta zauna a kan tabarma, ji take kamar za ta yi hauka. "Juwairiya, lafiya kike? Me ya faru?" Mariya ta jera mata tambayoyin da ta kasa ba ta amsa. Sai ta janye hannunta da Mariya ta kama, tare da share hawayen da ya gangaro mata. Mariya ta ƙarashe share mata sauran hawayen, ji take ita ma kamar ta saka kuka. Ta ɗago idanunta da suka kaɗa suka yi ja, ganin ƙawar tana kuka ta ce, "Ki yi min magana Juwairiya, kin san ba na jure ganin ki a cikin wannan hali. Abin da ya sa na ƙi dawowa kin san halin Baba Sani. Na rasa yanda aka yi ya takura wa rayuwarki. Ba ya son kowa ya raɓe ki. Don haushin korar da yake yi nake ji, irin ƙullen da yake miki. Ko fa yaransa ba ya yi ma haka."
Lamarinsa akwai ayar tambaya, don ina tunanin akwai lauje cikin naɗi. Ta ja fasali tana kallon Juwairiya da kukanta ya tsananta. Tuna yadda ya tsane ta yake azabtar da rayuwarta. Mariya ta ci gaba da magana cikin ɓacin rai tana cewa, ina jin takaicin halin da kike ciki, amma ki sani bawa bai isa ya canza ma wani rayuwarsa ba. Kin ga da Baba Sani ba ya miki ƙulle, sai na sama miki aikatau. Ni ba shi nake yi ba, hankalina kwance. Ni yanzu ba ga shi aikatau ɗin nake ba, hankalina kwance. Juwairiya ta sauke ajiyar zuciya duk da baƙin cikin da take ji na ƙin barta ta yi aikatau, wanda mahaifinta ma ya amince amma ƙememe ya hana ta. Da tana yi ƙila da ba su shiga cikin uƙubar rayuwa ba. Ga shi tun da ta gama sakandare ya hana ta karatu, amma kuma yaransa duk suna yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.